Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, a gurguje a gurguje, wannan saƙo da muka yi alkawarin aikawa game da maganar gwamnan jihar Neja. Gwamnan jihar Neja ya yi wasu maganganu da suka yamutsa hazo sosai. Aka samu masu tsokaci daban-daban daga kowane ɓangare, kowa da yanda ya fahimci maganar yake ba da amsa a kai. To, zan yi jawabai na masu mahimmancin gaske, kuma takaitattun jawabai ne 'yan gajeru, amma suna da matuƙar mahimmanci. Akwai buƙatar a kowa ya wato samu nutsuwa, ya kuma wato kasa kunne don fahimtar abin da ya faru. A jihar Niger, wata 2 ko wata 1 da wani abu da ya wuce, a ita jihar Niger, can eriyar Kwantagora, wani yanki da ake kira Kagara ko wani gari da ake cewa Kagara, an samu Lakurawa 'yan Boko Haram da suka fara shiga wannan yankin ta hanyar siyan gonaki da filaye. Wannan shine abin da suka fara yi. Za ka zo kana da 'yar gonarka ta miliyan 2, sai su zo su baka miliyan 10. Kana da fili na kaza, sai su ninka maka kuɗin sau 10, sai su saya. Wannan yasa mutane suka yi ta sayar musu da gonaki da filaye da sauransu. Bayan sun mamaye wannan yanki ta hanyar sayan gonaki da filaye, sai suka tafi abu na biyu, shine wato kafa dokoki, kama wannan yanki ya koma ƙarƙashinsu, wato irin abin da 'yan Boko Haram suke yi a Maiduguri, a ce ƙauye kaza da gari kaza yanzu yana ƙarƙashin Boko Haram, ma ya ma tashi daga ƙarƙashin gwamnatin Najeriya ya koma ƙarƙashinsu, da haka su za su ba da dokokin da za a rayu da su a wannan yankin. Da haka waɗannan Lakurawa, bayan sun fara mamayar wannan area ta hanyar sayan filaye da gonaki da sauransu, sai suka tafi gaba ta biyu, suka fara sa doka. Suka ce duk masallacin da aka ƙara karanta Salatul Fati, za a kama limamin masallacin, za a yi masa hukunci kaza ko za a yi masa hukunci kaza. Suka ce kar a sake jin wani masallaci ya karanta Salatul Fati, in ba haka ba wanda ya sake karanta zai ci ubansa, wato za a ɗau mataki a kansa, ko na duka ko kisa ko wani abu makamancin haka. Sannan suka ba da doka, suka ce kada wata yarinya ta haura shekara 15 ba aurar da ita ba. Wato dai irin abin da 'yan Boko Haram suke yi a Maiduguri, cewa mun kama yanki kaza, yanzu yana ƙarƙashin mu, kuma ga mu muna da makami da bindiga, to mu ne gwamnati, mu za mu ba da dokokin yadda za a rayu. Daka suka ce duk ɗan Tijjaniyan da ya ƙara yin Salatul Fati za su ci ubansa. Ina ba ta muna fahimta, za su yi maganinsa da bindiga ko kuma za su ɗauki wata doka a kansa. To kaga ko daga nan ka san wannan abu da ya faru bai shafi Ahlus Sunna ba. Dan ga mu nan muna rayuwa da 'yan Tijjaniya a ko'ina a faɗin Najeriya, ba wanda muka taɓa nunawa da tsinke saboda yana Salatul Fati muka ce za mu ɗau mataki a kansa. Iyakacin ƙololuwar matakinmu shine mu ce masa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To amma su Lakurawa da ke 'yan Boko Haram ne, to su za su ɗauki mataki ne a hannunsu, za su ɗau doka a hannunsu, za su tanadi wata uquba ko kisa ko kaza ko kaza ga duk wanda ya saba wa fahimtarsu ko ra'ayinsu. To kaga waɗannan 'yan Boko Haram ne, khawarijawa ne. Bayan da suka yi yunƙurin wannan mamaye wannan yanki Da cewa su za su wato ɗau doka a hannunsu a wannan yanki, su ne gwamnati a wannan yanki, sai yaƙi ya kaure, sai faɗa ya kaure a wannan yanki. Aka yi ta kashe-kashe, ana zub da jini, aka kashe mutane da yawa. Ka je ka duba labarai, Kagara, Kagara ake cewa ne ko Kagara sunan yankin, can eriyar Kwantagora. To abin da ya faru kenan, bayan gwamna ya samu labari, gwamna ya taka da kafarsa ya je fadar sarkin wannan yanki. Gwamna yake faɗin dokar cewa kada a sake sayarwa da waɗannan Lakurawa fili, ko sun ninka kuɗin sau 100, kada wanda ya sake sayar musu da fili, saboda hasali ma ba 'yan Najeriya ba ne, kuma a wajen Najeriya 'yan Boko Haram ne, 'yan ta'adda ne. Da haka gwamnatin Najeriya ta haramta sayar musu da fili. Aka faɗa a gaban sarki, aka faɗa a gaban sarki cewa ga dokar da za a ci gaba da aiki da ita, saboda akwai sa hannun sarakuna wajen sayar musu da filayen. Da haka gwamna ya je har fada yake jan kunne cewa kar a sake sayar musu da fili. Sannan kuma wannan doka da suke ɗauka a hannunsu, to ita ce gwamna yake so zai musu raddi. Ina fata muna fahimta. To shine gwamnan jihar Neja ya kwaɓa magana, wannan kwaɓawar da ya yi, aka kasa gane cewa shi gwamna yana magana ne da mu Ahlus Sunna da muke bayani da baki da hujja da dalili cewa Salatul Fati ƙarya ne, ba addinin Allah ba ne. Mu gwamna yake yaƙa, yake taimakon Salatul Fati, ko kuma gwamna ya je mai da martani kan waɗancan Lakurawa masu ɗaukan doka a hannunsu. Ina fata muna fahimta. Sai mutane suka kasa ganewa. 'Yan Tijjaniya sai suka ɗauka gwamna ya je taimakon Salatul Fati ne, sai suka fito suna hauka, suna celebration, suna murna. Wasu daga cikin Ahlus Sunna ko masu jingina kansu zuwa ga sunna, su kuma sai suka fito suna zagin gwamna, ana cewa a taka gwamna, a faɗi gwamna cewa bai isa ba. Sai suka ɗauka gwamna ya je wannan gari ne na Kwantagora ko Kagara, gwamna ya je wannan fada dan taimakon Salatul Fati. Da haka sai wasu Ahlus Sunna ko masu jingina kansu zuwa ga sunna sai suka fito suna sukan gwamna, suna zagin sa. To abin da ya faru, shi kuma gwamna khanatul ibara, gwamna ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba. Gwamna ya yi ƙoƙarin ya yi jawabi. Yauwa, Kagara Local Government nake so in ce, ga wani ya gyara min. Gwamna ya zo zai yi jawabi don raddi ga waɗannan Lakurawa da suka zo suka ƙwace wannan ƙauye, suka nuna cewa su ne gwamnati, har suka fara ba da doka ga 'yan Tijjaniya. Ina ba ta muna fahimta. To da haka gwamna zai musu raddi, sai gwamna ya kwaɓa zance. Wannan ita ce magana. Sai gwamna ya je ya kwaɓa zance, aka kasa gane cewa yana magana ne da Lakurawa ko yana magana ne da Ahlus Sunna. To kun ji abin da ya faru. Amma hasali gwamnan jihar Niger ba da mu Ahlus Sunna masu karanto Jawahirul Ma'ani, masu karanta Jawahirul Rasail, littattafan Inyas da na Tijjani, mu bayyana cewa Salatul Fati bai da alaka da addinin Musulunci. 'Yan Salatul Fati, 'yan Tijjaniya ba su da hujja, ba su da dalili. Ba da mu gwamnan jihar Niger yake magana ba. Ya je magana kan waɗancan 'yan ta'adda da suka ɗau makami suka mamayi wani local government a jihar Niger, har aka yi kashe-kashe, aka zub da jini. An ce an kashe mutum ya kai kaza, ana faɗa a labarai cewa adadin mutanen da aka kashe. Sannan kuma sun fara ba da doka, duk macen da ta haura shekara 15 ba aurar da ita ba, to babanta ma sai an ɗauki mataki a kansa. Ina ba da muna fahimta. Sannan duk ɗan Tijjaniyan da ya ƙara Salatul Fati zai gaya wa 'yan garinsu. To kun ga daga jin wannan, ai kun san wannan ba addinin mu ba ne. Wannan ba addinin mu ba ne mu Ahlus Sunna. Ko wato tsinke ba ma nuna ɗan Tijjaniya da shi wai dan yana wazifa. Kusa da gidana akwai masallacin abin nan, wannan abin nan, wa yake da suna, wannan Kame-Kame, Prof Kame-Kame yana da masallaci kusa da gidana. Haka suke wazifa safe da yamma da iskanci kala-kala suke damun mu. Amma ko tsinke ba mu taɓa ɗauka mun nuna su da shi ba.
Saboda mu abin da muke da aƙida shine, iyakacin abin da za mu iya yi shine mu ɗauki doka a baki, wato mu faɗi ilimi da hujja da dalili. Amma ba inda mu Ahlus Sunna aka karantar da mu mu ce wa ɗan Tijjaniya in bai daina Salatul Fati ba za mu kashe shi, in bai daina Salatul Fati ba za mu kama shi mu daka, in bai daina Salatul Fati ba za mu yi masa bulala. Mu a matsayin mu na Ahlus Sunna ba mu da wannan aƙidar, ba mu da wannan karantarwar. To haka shi gwamna ya je ya ba da amsa kan Lakurawa, sai gwamna ya je ya cakuɗa zance, gwamna sai ya je ya kwaɓa zance, sai aka kasa gane gwamna yana magana da Ahlus Sunna ko gwamna yana magana da Lakurawa. 'Yan Tijjaniya suka ɗauka gwamna ya je taya su yaɗa Salatul Fatihi lima ugulika. 'Yan Tijjaniya suka fito suna ta celebration. Wasu cikin Ahlus Sunna kuma suka ɗauka wai gwamna ya je faɗa da su ne, ya je sukan wato Ahlus Sunna ya taimaki 'yan Tijjaniya. Suka fito suna ta cewa ba za ka sake samun ƙuri'o'in Ahlus Sunna ba. To kaga duk biyun ba su gane menene ya faru ba, ba su san kuma hakikanin abin da ake ciki ba. Wato gwamna dai, jawabin gwamna ne bai fito ba. Da haka ya kamata a ce idan akwai masu ilimi kusa da gwamna, akwai masu ilimin addini kusa da gwamna ko masu ilimin zamani da suka san wanne irin jawabi ya kamata gwamna ya yi a irin wannan bigire, to ya kamata su gyara wa gwamna, su bi hanyar da ta kamata a samu gwamna a gyara masa cewa waɗannan jawabai da ya yi sun hargitsa, wato abin nan, sun yamutsa hazo. Waɗannan jawabai nasa sun yamutsa hazo. Lallai a samu waɗanda suka fahimci me ya kamata a ce, masu ilimin addini da suke kusa da gwamna, su gyara masa ya yi jawabi wanda zai dace da saƙon da yake so ya isar. Amma ya je raddi kan Lakurawa, 'yan ta'adda masu kisa, suna kashe mutane, suna kaza, suna kaza. Mu ɗan Tijjaniya ko guda ɗaya ba mu taɓa muntsina ba. Ku tambayi 'yan Tijjaniyan Najeriya duka, wani ɗan Tijjaniya ne ya taɓa kai mu ƙara ya ce ga mun kama shi mun muntsine shi? Mun tsini kawai, mun tsini. Ɗan Tijjaniya guda ɗaya da muka taɓa muntsina a Najeriya ya zo ya kawo ƙaranmu, ya zo ya ce mun taɓa muntsinarsa. Ba mu taɓa muntsinin ɗan Tijjaniya ko ɗaya ba. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan ya nuna cewa waɗannan 'yan Boko Haram ne Lakurawa. Gwamna ya je musu raddi, sai gwamna ya yi amfani da lafuzan da aka kasa gane saƙon da gwamna yake so ya isar. Shi kenan, ba daɗi ba ragi. Gwamna ya je yi wa Lakurawa raddi, 'yan ta'adda waɗanda suka kama wani local government a jihar Niger, sun ƙwace wata local government, sun ce su ne gwamnatin ariyar, har sun fara ba da dokoki ga 'yan Tijjaniya da mutanen wannan yanki cewa ga doka kaza, wannan doka za a tafi akan doka kaza, irin dai yanda 'yan Boko Haram suke yi a jihar Borno. Da haka gwamna ya je zai musu raddi, sai gwamna ya je kwaɓa zance. To sai mutane suka kasa fahimta. Da haka makusantan gwamna su za su samu gwamna lallai su ba shi kalmomi, su ba shi zance yanda zai gyara maganarsa a gane wannan yanki da ya je, wa ya je yi wa raddi, akan wa yake magana. To wannan shine sako na a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.